نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 25 a karatun da muke na littafin Sharhu Sunna, daga cikin littafan aƙidar Ahlus Sunnati na zamanin farko, wanda al'imam Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari ya rubuta. Yana da shekara 1111 rabuwansa da duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara. Za mu karanta matsala ta 41 insha Allah, shafi na 127. A wani littafin kuma ita ce matsala ta 29, shafi na 34. Al-imam al-Barbahari wannan matsala ta 41 yana karantar da mu hukuncin shafa akan huffi. Qala al-muallif rahimahullah, mai littafi Allah madaukake masa rahama ya ce: wal mashu alal khuffaini sunnatun, kuma shafa a saban huffi sunna ce. Shafa huffi sunna ce. Kamar yadda muka ce, ya rubuta wannan littafi ne ba don ya karantar da mu ilimin fikihu ba, sai don ya karantar da mu wato aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Don haka yana tabbatar mana cewa shafa akan huffi ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyakar abin da ya faɗa kenan, sai ya tsallaka ya ci gaba da bayanin wasu abubuwa waɗanda Ahlus sunna na zamanin farko suka tabbatar suna cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan shafa wato saman huffi, za mu gabatar da bayani 10 insha Allah. Al'amura 10 waɗanda ya kamata mu sani. Waɗannan al'amura guda 10 na tsakuro su saboda matsala tana buƙatar rubuta littafi. Matsala ce wato da take buƙatar littafi, sai dai mu tsakuro bayanai da malamai suka yi daga littafansu, abinda ya kamata mu sani muhimmi game da shafan huffi. Abu na farko shine, me ake nufi da huffi? Huffi ya zo da ta'arifi a littafai da dama, amma na yi amfani da littafin Majmu'u Fatawa na Ibn al-Usaimin wa Rasailihi, yana mujalla na 11, Shafin 157 yana cewa: alkhifafu ma yulbasu ala rijli min jildin wa nahwihi. Wato huffi yana daga cikin nau'in takalma wanda mutanen da suke sawa. A zamanin da ake sa irin wannan takalmi, ko da dai yanzu ma ana samun masu amfani da shi, amma ba su da yawa. A wancan zamani na farko akwai irin wannan nau'in takalma da ake kiransa alkhifaf, wato huffi. Ana yin sa da fata, fata ce kawai za a ɗinka, mutum ya sanya a sawunsa ya riƙa tafiya. Idan mutum ya tafi aikin hajji ko ya tafi umara, zai gani da yawa Larabawa suna amfani da shi, musamman a cikin harami. Wato huffi takalmi ne da aka ɗinka shi da fata. Amma idan aka ce aljawrab ma yulbasu ala rijli, ya'ni min qutnin, ya bambanta da safa. Safa an saƙa shi ne da auduga, saƙa ne, wato kyalle ne. Idan aka ce safa, ana nufin socks. To amma shi huffi shi ma yana da tsarin socks ɗin, illa dai shi da fata aka yi shi. Shi kuma safa, wato socks, an yi shi ne da wato sakansa aka yi da zare. Saboda haka wannan shine ya bambanta su. To wannan nau'in takalmi huffi, haka nan shi kansa safa ɗin, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai su. Kar ka ɗauka a yau ne a wannan zamani kawai aka ƙirƙiro socks da muke sawa. La, tun wancan zamani suna da safa, wato socks kenan, sannan kuma suna da huffi, suna da takalma. Waɗannan abubuwa guda uku dukansu dai ana sanya su ne a sawu. To wannan tarif haka za ka samu cikin littafan fiqihu da littafan luga. Kuma haka nan shi ma Bin Baz ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallar na 10 shafin 111: al-khuffu ma yusna'u min al-jildi, wa amma al-jawrab fa huwa ma yuttakhadhu min al-qutn wa nahwihi. Me ya bambanta huffi da safa? Huffi an ɗinka shi ne da fata, an ɗinka shi ne da fata, amma safa wato an saƙa shi ne, saƙan zare. Wannan ya taho littafan zamanin farko duka haka nan suka fassara, babu wani bambanci ta wajen fassarar ma'ana na huffi wanda aka samu. A littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, Ibn al-Asir a mujallar na 2 shafi da 55 ya cire asalin al-khuffu a Larabci an aro shi ne wato daga sawun raƙumi. Huffi shine asalin sawun raƙumi, sai aka yi aron wannan kalma. Idan mutum ya ɗinka fata ya sanya a kafansa, sai a kira shi, sai a ce ya sanya huffi. Amma asali idan aka ce alkhuffu, khufful ba'iri, wato takalmi na raƙumi, ana nufin kaman kofato na raƙumi, wanda shi ake kiransa alkhuffu. Sai aka yi aron wannan kalma aka mai da shi ga fata da mutum ke ɗinkawa ya sanya a kafansa, wato ista'ara khufal ba'ir liqadamil insani majazan. Don haka idan mutum ya sanya wannan fata da aka saka aka ɗinka a sura na takalmi, sai a ce wane ya sanya hufi. Don haka abin da shi al'imamul Barbahari yake tabbatar mana shine idan mutum ya taho alwala ya shafa hufi a maimakon ya cire hufi ya wanke kafansa, wannan sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wato duk wata matsala da ya sanya a littafin nan matsala ce babba, ba karamar matsala ba ce. Wanda shine abu na biyu, za ka yi tambaya, me yasa ya kawo matsala ta shafan hufi kuma a littafin aƙida? Ana magana akan aƙida, abubuwan da ya kamata ka kudurta na imani da sauransu, sai kawo maganar hufi. Me yasa? Dan galibi ana sanya maganar shafan hufi ne a littafan fikihu. Ina ana maganar alwala, to sai a sanya matsala ta shafan hufi. Maimakon wanke kafa, za ka iya shafa hufin da ka sanya a kafanka. Me yasa ya kawo wannan matsala a littafin aqida? Al-Imam Muhammad bin Nasri al-Marwazi ya rasu a hijira ta 294, shekararsa 1146 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama. Shi ma yana daga cikin malaman sunna zamanin farko.
Waɗanda suka yi rubuce-rubuce na tabbatar mana aƙidar Ahlus sunna. Ya ce kad ankara tawa'ifu min ahlil ahwa'i wal bid'a. A zamanin farko, wato bayan wucewar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da tabi'ai, lokacin da aƙidoji suka fara bayyana, aƙida ta fara bayyana daban-daban, sabbin aƙida, daga wannan lokaci aka samu aƙidu waɗanda suke inkari game da shafa hufi. An samu daga alkhawarij, an samu daga mabiya Shi'a, ba su yarda da cewa za a shafa hufi ba idan mutum yana alwala, ba su yarda da cewa wannan yana daga cikin shari'ar musulunci ba. A wancan zamani na farko sun yi inkari, saboda haka yasa su kuma malamai na wannan zamani suka yi ta shigar da matsalan shafa hufi a littafan aƙida, saboda kar ka yadda, kar ma ka aje shi a littafin fiqihu, la, matsala ce da dole ne ka yarda a zuciyarka sunnar Manzon Allah ce. Wannan ya zo cikin Makalatul Islamiyyin na al-Imam al-Ash'ari, mujallad na 2, shafi na 161, da Kitabul Majmu' na al-Imam an-Nawawi, mujallar na farko, shafin 500, inda yake magana akan alwala, matsala ta shafan hufi. Hakanan littafin Al-Mughni na Ibnu Qudama a mujallar na farko, shafin 360. Waɗannan littafai, kamar Makalatul Islamiyyin, littafin aqida ne, littafi ne da ke magana akan tarihin aqidu. Sannan Al-Majmu littafin fiqhu ne, littafin Al-Mughni shi ma na fiqhu ne, amma duk sun tabbatar da haka din. Ibnu Abdulbarri ya rasu a hijira ta 463, shekararsa 977 rabuwansa da duniya. Shine ke da littafin Al-Istizkar da littafin At-Tamhid sharhin Muwadda, a mujallar na biyu, shafin 236, ya ce wa fihi al-hukm al-jalil allazi farraqa bayna ahli sunnati wa ahli al-bid'ah, wa huwa al-mashu ala al-khuffayn. Shafa huffi ɗinnan shi ya bambanta masu riko da sunnar Manzon Allah da waɗanda suke riko da bid'a. La yunkiruhu illa mubtadi'un, babu mai inkari, babu mai kin a shafa huffi a lokacin alwala, to sai dai mutumin da ya kasance yana da ra'ayin bid'a, kharijun an jama'atul muslimin. Wannan yana magana ne a littafin Al-Istizkar. Fa ahlul fiqh wal athar la khilafa bainahum fi zalika. Masana ba su da wani saɓani game da cewa shafan huffi ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa a sassan duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, zalika bil Hijaz wal Iraq wa Shami wa sa'iril buldan, duk biranen duniya a wancan zamani, duk inda malamin sunna yake ya tabbatar shafan huffi gaskiya ne. Wa ahlul fiqh wal athar la khilafa bainahum. Saboda haka duk malaman fiqh a wannan zamani, masana tarihi, ba su da tantama akan cewa shafan huffi sunnar Manzon Allah ce. Illa qauman ibtada'u fa ankaru al-mas'al al-khuffain. Sai dai mutanen da suka bi bid'a, to waɗannan su ne suke kyamar shafa a saman huffi. Wa qalu innahu khilaful Qur'an, suna cewa ba mu yadda a shafa huffi ba idan an yi alwala. Lokacin da ka yi alwala daga farko, wanke hannuwa har ka kai ga shafan kai, saura wanke kafa, sai ka shafa hufi kai tafiyarka. Suka ce ai hakan ya saba ma Alqur'ani, wa amalul Qur'an nasakhuhu, saboda haka aikin Qur'ani ya goge. Shine Ibnu Abdul Barri ya ce ma'azallahi an yukhalifa Rasulullahi kitaballah, ba zai taɓa yiwuwa manzon Allah ya saba ma Alqur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba saba ma Alqur'ani ba, allazi ja'a bihi, wanda shi yazo da Alqur'ani din. Abinda Allah ya faɗa mana a Suratul Nahl aya ta 44: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Mun saukar ma da Alqur'ani don ka yi wa mutane bayani abinda aka saukar musu. Kaga Annabi shike bayani game da abin da ya zo cikin Alqur'ani. Wal qa'iluna bil masi alal khuffain humul jammul faqir. Waɗanda suke cewa shafa huffi sunnar Manzon Allah ce, su ne mafi yawa, Idan ana maganar musulmai na duniya, wal adadul kasiru alladhina la yajuzu alaihim al-ghalat wala tashagur wala tawatu, duk sahabban manzon Allah sun tabbatar da wannan, ya'ani jumhurus sahaba wa tabi'in wa hum fuqaha'ul muslimin. Wannan duk bayanin Ibnu Abdul Barr ne a littafin al-Istizkar, sharhin Muwadda. Yana cewa ba yanda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da wata shari'a da ta saba ma abin da ke cikin Alqur'ani, sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai bayanin abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Don haka la shakka, wato shafa saman hufi a lokacin alwala ya tabbata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine, ba wai malamin nan ne kadai ya yi bayanin nan ba, al-Imam al-Barbahari. Duk littafai da masana wato suka rubuta a zamanin farko, zaka ga suna sanya shafan hufi, wanda daga ci wanda ya fi dadewa cikinsu shine al-Imam Sufyanu Sauri, wanda al-Imam Lalaka'i ya kawo a cikin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, littafinsa a mujallar na farko, shafin 154. Sufyanu Sauri yana daga cikin malaman farko. Mallam yamsah alal khuffaini, ya ce duk mutumin da bai shafa hufi, fattahimuhu ala dinikum, kuna da damar ku yi tuhumar addininsa, wato ba gaskiya ba ne. Yana faɗin haka saboda tsanantawa akan cewa shafa huffi sunnar Manzon Allah ce. Har ma in kaga mutum yana kyamarsa, to kana da damar ka yi zargin wannan mutumin bai riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahal bin Abdullahi Tustari ya ce almasu alal khuffain min khisali Ahlus sunna, shafa saman hufi yana daga halayen Ahlus sunna. Wannan ya zo cikin Sharh Usul wato Itiqadi Ahli Sunna na al-Imam Lalaka'i, wanda ya ringa rubuta sunayen salaf daga tabi'ai zuwa ga tabi'ut tabi'in waɗanda suka yi magana akan matsalar shafa hufi, wanda al-Imam Abu Hanifa yana cikin su, al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari shi ma yayi magana akai a littafinsa Kitabul Ibana, yana shafi na 61. Al-Imam Tahawi mun yi magana akai lokacin da muke karanta littafinsa Sharhul Aqidati Tahawiya, ya yi magana a kai. In ka dawo waɗanda suka yi zamani kuma shekara 700 zuwa 500 da suka wuce, kamar Ibn Taimiyya da almajiransa Ibn Kasir, kamar Ibn Hajar al-Asqalani, kamar al-Imam al-Jassas wanda yana cikin malaman farko. Duk wasu fitattun malamai na sunna da aka yi a tarihi, zaka ga suna tabbatar da lallai shafan huffi ya shafi aƙidar musulmi, wajibi ne musulmi ya tabbatar da shi. Bare a wannan zamani wanda malamai duka sun tabbatar da shi, zaka gani a littafai da ake ta rubutawa, shafa huffi sunnar Manzon Allah ce. Wa man ankara shay'an mimma sabata bitawatur, wanda ya kyamaci wannan, to la shakka malaman suna aje shi a cikin masu riko da bid'a, wanda shine abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa a littafansa. Kaga kenan abin da al-Imam al-Barbahari yayi na kawo matsalar shafa huffi a littafin nan ba shine farko ba, kuma ba shine ƙarshe ba. Malaman sunna haka suka yi ta yi a littafai da suke magana akan wato aqida. Abu na huɗu shine tabbatan shafan huffi ya kai haddi na attawatur, wanda al-Imam Nawawi ya faɗi haka a cikin Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 3, shafi na 160, yana magana akan matsalar shafan hufi. Yace ajma'a man yu'taddu bihi fil ijma', duk wani malami da ake iya la'akari da shi a matsayin masani a tarihi ya tabbatar ala jawazin masi alal khuffaini, cewa halal ne mutum ya shafa hufi a lokacin alwala fi safari wal hadar, a halin tafiya ko kuma ma yana halin zamansa a gari ba tare da ya tafiya ba, sawa'un kana li hajatin aw li ghairiha, da buƙata ko babu, babu laifi. Yana cewa har mace matar aure, ya juzu lil mar'atil mulazima baitaha, mace tana gida inda akwai hufin a tare da ita, lokacin alwala yayi ba sai ta cire ba, ta shafa. Wannan sunnar Manzon Allah ce. Hatta ya juz ya'ani lil mar'a al mulazima baitaha wa zaman alladhi la yamshi, Matar aure ai ba ta fita ta yi yawo, misali tana gida, amma idan akwai hufi a kafanta lokacin alwala, in dai ta yi alwalan kafin ta sanya shi, to idan ta zo wani alwalan ba za ta cire shi ba, dai ta shafa samansa. Al-Imamu Nawawi ya ce duk wani wanda ake iya la'akari da cewa malami ne tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamaninsa, ya ce ya tabbatar da wannan. Inna ma an karatu shi'atu wal khawarij. Su waye suke inkarin shafan huffi? Daga Shi'a sai al khawarij. Wala yu'taddu bi khilafihim. Sannan Ahlus sunna ba su la'akari da fatawarsu. Saboda haka yasa tunda Ahlus sunna kaf a tarihi sun tabbatar da wannan, wannan yasa suke sawa a littafan aqida, bayan kuma cewa shafan hufi yana littafan fiqh. Wa qad rawal mas'a al khuffaini khala'iq la yuhsawna min as-sahaba. Al-Imam an-Nawawi ya ce waɗanda suka ruwaito hadisai akan shafan hufi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba a ƙirga su. Sahabbai da suka ruwaito suna da yawa. Al-Hasan al-Basri, wanda jagora ne cikin tabi'ai waɗanda suka yi zamani da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haddathani 70 min ashabi rasulillah. Al-Hasan al-Basri ya ce mutum 70 daga cikin sahabban manzon Allah, mutum 70 sun ban labari anna Rasulullahi kana yamsahu alal khuffain, cewa manzon Allah yana shafan hufinsa. Mutum 70. Sai al-Imamu Nawawi ya ce wa kad bayyantu asma'a jama'atin kasirin min sahaba, na bayyana sunayen da yawa daga cikin sahabban allazina rawau, waɗanda suka ruwaito wato hadisi da ke magana akan shafan hufi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, littafinsa na Sharhul Muhazzab, wato shine Kitabul Majmu'. Wannan yana magana ne a Sharhu Sahih Muslim. Yace in ka duba Kitabul Majmu' ya ƙirga sunayen sahabbai waɗanda suka tabbatar lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa hufi. Hakanan Ibn Taymiyya a littafin Minhaji Sunnatin Nabawiyya, yana mujallar na farko shafin 33 da mujallar na huɗu shafin 174: wa qad tawatarat sunnatu anin nabi bil masi alal khuffain wa bi ghasli rijlain. Abubuwa guda biyu ɗin nan Ibn Taymiyya ya ce sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tabbatan ya wuce a yi shakka. Shine ake nufi da tawatur, ya kawar da shakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala ya shafa hufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala ya wanke kafafunsa. Duka biyu manzon Allah ya yi. Warrafida tukhalifu hadhihi sunnati mutawatira, amma Shi'a ba su yadda da wannan ba. Kama tukhalifu al-khawarij nahwa zalik. Haka nan al-khawarij wata dariƙa ce mai zaman kanta. Mimma yatawahhamuna, me yasa suka saba? Zaka ce me yasa ba su yadda cewa ai shafa a saman huffi ba? Yace a zatonsu annahu mukhalifun li zahiril Qur'an, saboda shafa huffi kamar ya saba mazahirin ayar Alqur'ani. Wannan shi yasa kawai suke inkarin hadisi. Kuma baka inkarin hadisi saboda a ganinka yana karo da ayar Alqur'ani, matuƙar wannan ya tabbata daga manzon Allah. Bal tawatur ghasl ar-rijlayn wal masu ala al-khuffayn an an-nabi sallallahu alaihi wasallam a'zamu min tawatur qat'i al-yadi fi rubu'u dinar. Yace idan zaka tara hadisai da aka samu daga Annabi waɗanda suka tabbatar Annabi ya shafa hufi, yawansu ya fi hadisan da aka samu akan idan mutum ya yi sata da ya kai rubu dinar a yanke hannunsa. Wato hadisai da suka zo da bayanin Annabi ya shafan hufi, yawansu ya fi ma na haddin sata. Haka nan yayi magana cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 22 shafin 423. Haka nan al-Imamu Sakhawi shekarunsa 538 rabonsa da duniya, yana da littafin hadisi muhimmi da ake kira Fathul Mughith bi Sharh al-Alfiya, yana mujallar na 4 shafi na 20. Sarraha jam'un min al-huffaz bi anna al-mas'ala al-khuffain mutawatir. Masana hadisi da yawa sun tabbatar da cewa hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da shafa a saman hufi Sun kai haddin attawatur. Daga farko akwai Ibnu Abdulbarri, wanda yana daga cikin manyan masana hadisi na zamanin farko. Ibnu Abdulbarri mai littafin at-Tamhid yana cewa rawal masha alal khuffaini an nabi nahwu 40 min as-sahaba. Ibnu Abdulbarri ya ce waɗanda aka samu hadisan sun kai mutum 40. Kaga shi kuma al-Imamu Nawawi fa ya kawo magana a Hasan al-Basri da ke cewa sahabbai sun kai 70 waɗanda suka tabbatar mar manzon Allah ya yi shafa a saman hufi. Wastafada wa tawatara. Sannan ga al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce laysa fi qalbi min al-mashi shay'un. Game da shafan hufi bani da kokonto, bani da tantama a zuciyata, babu shakka, saboda fihi 40 hadisan an rasulillah, an ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ma rafa'u ila nabi wa ma waqafu. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ya tara hadisai da a wajensa sun kai wato 40 sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ma hadisi marfu ko al-mawquf, wanda an jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya tsaya ga sahabi. Yana nufin cewa hadisai da suka inganta kenan. Wa illa faqad tajawaza zalika, ai adadin sahabbai da suka ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun wuce mutum 40. Saboda haka al-Imamu Zaila'i mai littafin Nasbur Raya ya ƙirga, in ka duba Nasbur Raya, sun kai 48 hadisai wanda galibin su ingantattu ne. Ibn al-Munzir ya a nashi kirge ya kai 27. Al-Imam Tirmizi ya ƙirga sahabbai 20. Don kowa da gwargwadon yanayin hadisan da yake ganin sun tabbata, sai ya ce wannan ga adadinsa. Akwai Ibn Manda mai littafin Alibanatu Sugura, wanda shi ma littafi ne da ke magana akan aqida, kamar yadda al-Imam al-Barbahari yake magana wato akan shafan hufi a littafin aqida, shi ma haka nan Ibn Manda ya yi magana akai a littafinsa Al-Ibanatu Sugura, wanda yana shafin 287. Shi ma da ya kawo magana akan shafan hufi, ya ce sunna ce, sai ya dinga ƙirga sunan sahabbai, sai da ya ƙirga sahabbai 80 min ashabi rasulillah, sahabban manzon Allah waɗanda sun ruwaito hadisi sun tabbatar manzon Allah ya shafa hufi, sai da ya ƙirga sunan sahabi 80 a littafin Alibanatu Sugura. Wanda shi kuma Albani marigayi, Allah ya masa rahama, yana da littafi da ya rubuta musamman akan shafan hufi, Tamamun Nusufi Ahkamil Mashi sunan littafin. Shi ma ya ƙirga bisa la'akari da bayanin waɗancan malamai da yawan hadisai da ya tattara. Wa zakara marrawa anhu al-masha alal jawrabain min as-sahaba, waɗanda suka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa hufi ko ya shafa safa. Ya kawo bayanin al-Imam Abu Dawud, wanda shi ma al-Imam Abu Dawud ya yi magana akai a littafin sa Sunan Abi Dawud, yana babul masi alal jawrabain. Al-Imam Abu Dawud da ya kawo babin shafa safa, yana magana akan shafan hufi, don duk ma'anarsu guda ne. Sai ya ce wa masaha alal jawrabaini, waɗanda suka yi shafa akan safa ba ma hufi ba, an samu Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, akwai Abdullah bin Mas'ud, akwai Albara'u bin Azib, akwai Anas bin Malik, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, akwai Amr bin Huraisin. Hakanan Sayyiduna Umar bin Al-Khattab an ruwaito shi ma ya shafa, haka nan Abdullah bin Abbas. Wannan bayanin al-Imam Abu Dawud a littafinsa kenan, wanda Albani yake magana akai, kuma la shakka haka ne, don in kana da Sunan Abi Dawud ka buɗe, akwai zaka ga babul masi alal jawrabain, zaka ga bayanin al-Imam Abu Dawud, Allah ya masa rahama. Al-Imam Tirmizi shi ma a littafinsa Sunan Tirmizi ya ƙirga waɗanda suka tabbatar da haka, akwai Abdullah bin Umar, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Sannan an samu ta riwayar wasu ƙarin Ammar bin Yasir, Bilal da Abdullah bin Abi Aufa. Sannan akwai sahabbai kamar Al-Mughira, kamar Abu Musa al-Ash'ari da sauransu, wanda duk ya tabbata cewa wato sun yi shafa akan huffi Ko kuma safa, kuma sun tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa a kai. Yana cewa fakanal majmu'u 16 sahabiyan. Ta gefen shafa safa an samu mutum wajen kamar 16 daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn Hazmi, yana magana akan a littafin Al-Muhalla bil Asar, yana juz'i na farko, shafin 321, inda yake magana akan shafa hufi, da Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq, hadisin 745 zuwa hadisin 782. Haka nan Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, abin nan shi ma a mujallar na farko, shafin 188, ya ƙirga sunayen sahabbai. Haka nan al-Imam al-Baihaqi a littafin sa a Sunan al-Kubra shi ma haka, wa kasirun gairuhum. Masana hadisi da yawa, kusan duk littafin hadisin da ka buɗe sai kaga malamai suna magana akan lallai shafan huffi da shafa safa sun tabbata daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi magana akan shafan huffi, wanda matsala ta biyar wato ita ce shafa safa, shi ma hukuncin su ɗaya ne, ba bambanci. Kamar yadda muka ce, abin da ya bambanta safa da huffi, shi huffi an ɗinka shi ne da fata, takalmi ne aka ɗinka da fata, zallan fata kawai. Safa kuma fa gisha'an, ya'ani lil qadam min sufin yuttakhadhu lid-dif'i, kamar yadda ya zo cikin Tajul Arus na Imam Zubaidi, wanda su ne masana harshen Larabci waɗanda suka rubuta littafai a zamanin farko. Yana cewa safa ana saƙa shi ne da zare ko auduga ko wani nau'in zare dai. Ana sanya safa saboda me? Saboda ɗumama sawu. Saboda ɗumama sawu yasa akan sanya safa, ba dan wato ya kare mutum daga wato taka ƙasa da yake ba, don wannan sai dai takalma ko kuma huffi. To malamai sun tabbatar wannan duka ya faru a zamanin farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya safa kuma ya sanya huffi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa a kai, sahabbai sun yi shafa a kai, wanda shine abin da malaman nan suka tabbatar mana. Hatta littafai na mazhabobi na fiqihu zaka gani, kamar mazhaba ta al-Imam Malik, a littafin Mawahibul Jalil, al-Imam al-Hattab al-Maliki ya ce al-jawrab ma kana ala shakli al-khuffi. Idan aka saka wato safa a tsari irin na huffi, min kattani, ko dai daga zare kirtani, au kutunin, ko auduga, ko wani abu haka, to shikenan sai a kira shi aljawrab. Amma idan zallan fata ne, sai a kira shi hufi. Haka ya zo cikin Sharhun Muntahal Iradat. Saboda haka babu bambanci ta wajen shafan huffi da kuma shafan safa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shafa safa, la shakka. Hadisi yana Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, wanda yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, manzon Allah ya taɓa yin alwala, wa masaha alal jawrabaini wan na'alaini, ya shafa safansa guda biyu, kuma ya yi alwala ya shafa takalma guda biyu. So kaga duka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da huffi da jawrab da kuma annal. Shafa safa ya tabbata a sunna, shafan huffi ya tabbata a sunna, shafan takalmi ba laifi ba ne, wanda shine hadisin Al-Mughira bin Shu'ba. Kuma ya zo Kitabul Mughni na Ibn Qudama, inda yake cewa qala Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya tabbatar a nashi ilimi na hadisi, ya ce yuzkaru al-masu alal jawrabaini an sab'atin aw samaniya min ashabi Rasulillah. Waɗanda suka yi shafa akan safa daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cewa za su kai mutum bakwai zuwa takwas a nashi lissafi, wanda bayanin da muka gabatar a baya, adadinsu ya kai 10 waɗanda ya tabbata cewa sun yi shafa a kan safa, wanda Alimamu Abu Dawud ya ƙirga su, Alimamu Tirmizi shi ma ya ƙirga, Alimamu Ahmad bin Hanbal yake faɗin haka. Saboda haka kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa a kai, wannan shi ya tabbatar da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi shafa a kai. Bare ma an samu hadisai waɗanda ke ba da labarin haka, wanda in ka duba Kitabul Musannaf, imma na Ibnu Abi Shayba ko na Al-Hafiz Abdurrazzaq, Dama muhimmancin rubuta waɗannan littafan kenan, suna ba da labarin abin da sahabbai suka aikata. Idan sahabbai sun aikata wani abu, to sai su rubuta labari akai. Wannan shine zaka samu a Kitabul Musannaf, imma na Ibnu Abi Shayba ko na Al-Hafiz Abdurrazzaq. Ibn al-Munzir yana ƙirga sahabban da aka ce sun yi shafa akan safa, ya ce an tis'a min ashabi Rasulillah, sun kai tara. Al-Imam Ahmad yana cewa bakwai zuwa takwas. Wancan malami ya ce a'a, tara. Ya kuma ƙirga Sayyidina Ali, Ammar bin Yasir, Abdullah bin Mas'ud, Anas bin Malik, Abdullah bin Umar, Al-Bara bin Azib, Bilal, Abdullah bin Abi Aufa, Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi. In ka dawo ga tabi'ai fa, ga al-Imam Ata, al-Hasan al-Basri, Sa'id ibn al-Musayyab. Malaman farko fa, al-Imam an-Nakhai. Daga tabi'ai akwai Sa'id ibn Jubairin. Malaman farko akwai al-Imam al-A'mash, al-Imam Thawri, al-Hasan bin Salih ibn al-Mubarak, al-Imam Ishaq, Yaqub da al-Imam Muhammad. Yana rubuta sunayen waɗanda in ma sahabbai, in ma tabi'ai, in ma tabi'u tabi'ina, kuma waɗanda su ne suka ɗauko ilimin musuluncin gaba ɗaya suka kawo mana. Bayan da za a yi kasan addinin musulunci sai ta hanyar waɗannan. Su ne suka ɗauko saƙo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka isar da shi gare mu. Saboda haka shafa safa ɗin shi ma ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, la shakka. Ibn Qudama ya ce qala Abu Hanifa wa Malik wal Auza'i wa Mujahid wa Amr bin Dinar wal Hasan bin Muslim wa Shafi'i. Akwai ƙa'ida da malaman fikihu suka yi wanda nan ne aka samu saɓani. Ta inda aka samu saɓani shine ta wajen shafan huffi da shafan safa. La shakka dukkan su ya tabbata ana shafawa, amma shin shi safa yana da sharaɗi ko bai da sharaɗi? To nan ne aka samu saɓani. Malaman fikihu kamar al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, mafi yawan masana fikihu, wanda shine abin da Ibn Qudama ya faɗa cikin littafin Al-Mughni, yana mujallar na farko, shafi na 332, suna cewa la yajuzul masu alaihima illa an yun'ala. Ba daidai ba ne kai shafa akan safa sai fa idan kana tafiya a da su. Idan baka tafiya da safan, ba za ka yi shafa a kai ba. Wato ba wai kamar yadda muke yi, ka sanya sawunka a cikin socks ka sa a takalmi, idan ka zo alwala ko dai ka shafa takalmin ko ka cire safan ka wanke kafa. Sai dai idan kana tafiya da safan, ba wai a cikin takalmi ba, wanda shine sharadi da suka yi. Illa an yun'ala, sai dai idan an maishe su tamfar takalma, ana takawa ana tafiya da su. Li'annahuma la yumkin mutaba'atul mashi fihima. La shakka kuma ba zai yi wa tafiya da safa kawai mutum ya ringa tafiya da shi, ba zai ji daɗin tafiyar ba. Falam yajuzul masu alaihima, saboda haka ba daidai ba ne a shafa. Wannan shine abin da akasarin malaman fiqh suke faɗa. Ibnu Qudama yana magana akai, ya ce to lalle ga hadisin Al-Mughira bin Shu'ba akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan safa. Wa li anna sahaba radiyallahu anhum masahu ala al-jawarib, sahabbai sun yi shafa akan safa, walam yadhhar lahum mukhalif fi asrihim. A zamanin su ba a taba samun wani wanda ya korafi wanda ya ce shafa safa din bai dace ba. Fakana ijma'an, ya zama babu shakka ijma'i ne. La shakka shafan safa a lokacin alwala ba laifi ba ne. Wali annahu satirun li mahallil fardi, kuma saboda socks yana rufe mahallin farilla na wankewa a sawunka, yasbutu bihi alqadam, inda kake wankewa a lokacin alwala a kafarka, socks yana rufe gurin. Dama muhimmin abin da ake so a sani kenan. To tunda socks yana rufewa, fajazal masu alai, daidai ne ka shafa kan na'ali. Wanda shi Ibnu Qudama yana da fahimtar cewa ba lallai ba ne sai kana tafiya da safan, kana tafiya da socks kawai ba tare da ka sanya shi wato a cikin takalma ba. Ba kamar sharaɗin da waɗancan malaman fiqh suka yi ba, kamar al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi, al-Imamu Abu Hanifa. Galibin malaman fiqh sun yi wannan sharaɗi, ba za ka shafa socks ba sai kana tafiya da shi kawai. Ibn Qudama ya ce la, tun daga hadisi da aka samu ga abin da sahabbai ya tabbata sun yi, babu korafi a zamanin su, wanda ya nuna cewa ba lalle ba ne sai kana Sai kana tafiya da socks zallansa, sannan za ka shafa shi idan ka zo alwala. Don haka a nan saɓani da aka samu dangane da matsalar ta shafan huffi da shafan socks ya zo ne ta wajen wato sharaɗi inda malaman farko suka yi akan cewa shi socks yana da bambanci da huffi. Huffi ana sanya shi a sawu a yi tafiya da shi ko ina, amma socks ba za ka sa a kafar ka yi tafiya da ita ko ina ba, sai dai ka yi tafiya a ɗaki misali idan akwai siminti. Nan ma idan ka ce za ka fita ka yi tafiya da socks kawai zalla a kafarka, to la shakka za ka cutu. Wannan da wuya mutum ma ya haka. Shi yasa suke cewa to ba za a shafa shi ba kenan, tunda dai ba za a yi tafiya da shi ba. Wannan sharaɗi wato shine wanda Ibnu Qudama yake cewa babu ma'ana game da shi, tunda dai an samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa safan, ba a samu wannan sharaɗin ba. Kuma sahabbai sun shafa safa din, ba a samu wannan sharaɗi ba. Amma su malaman fiqh suna cewa ko da suka yi shafa akan safan a lokacin, ai ana tafiya da safa din ba tare da an yi amfani da hufi ba. Wannan shine ta inda aka samu bambanci ta wajen shafan hufi da kuma wato shafan socks idan mutum ya yi alwala. Abu na bakwai shine takalma ma ana shafa samansu, wanda kamar yadda Al-Mughira bin Shu'ba ya ba da labari, kaga ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa huffi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa saman socks, kuma ya shafa saman takalma. So duka uku ɗin nan ya tabbata, kuma akasarin malaman fiqh sun tabbatar da wannan. Amma malaman fiqh suna cewa shafan huffi daidai ne, shi socks shine yake tsaka-tsaki. Malaman fiqh suna cewa ba za ka shafa socks ba sai idan kana tafiya da shi zallansa. To kaga sun dan yadda za a yi. Amma game da takalma fa, malaman fiqh suka ce kar a shafa, kar a shafa takalma. Wanda za ka samu a Sharhu Ma'anil Asar na al-Imam Tahawi, mujallar na farko, shafi na 97, shine Ibnu Taymiyya yake cewa babu bambanci tsakaninsu, tunda da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, babu laifi don mutum ya shafa takalma. Amma shi yana ganin ƙa'ida shine ya zama takalmi yana da wuyan cirewa, kamar misali boot irin na jami'an tsaro, wanda sai an ɗauki lokaci ana ɗaurawa. Idan aka ce zo alwala, sai ya ɗau lokaci yana kunce kafan. Bayan an gama alwalan, idan an yi sallah, ya ɗau lokaci yana ɗaurawa, wahala ta same shi. Sai aka ce to ya shafa saman takalman kawai, shi ya sallah. Idan ya zo alwala ba sai ya cire boot ɗin ba. Ibn Taymiyya yana cewa kamar boot, tunda yana da wahalan sanyawa da cirewa, ba laifi ba ne idan mutum ya shafa shi. Wannan yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 21, shafin 128. Kuma wanda shine abin da Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake tabbatarwa a risalar da ya rubuta, Tamamun Nushi fi Ahkamil Masi da kuma Jawazul Masi ala Ni'al. Wato babu laifi don mutum ya yi shafa a saman takalma, kamar inda za a shafa hufi, a shafa socks, ana iya shafa takalmi. Amma dai abin da malaman nan suke cewa, takalmin ya kasance mai wahalan sawa. Inda yana da wahalan sawa, babu laifi ka shafa, tunda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kuma dama babban abin koyi gare mu shine manzon Allah. Idan aka ce Annabi yayi, an gama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Duk wanda ke fatan ya samu rahamar Allah, wanda ke fatan ya samu rabo a kiyama, idan aka ce Annabi yayi abu kaza, to baka kyamashi, in dai kana fatan rahamar Allah. Dan bayan da za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata abin da bai dace ba. Shi yasa Allah ya aiko shi ya zama jagora gare mu, ya zama abin misali gare mu, mu riƙa koyi da shi ta wajen ibadarsa, ta wajen mu'amalarsa. Ya zamanto shari'ar gaba ɗaya mun ɗauke ta wurinsa. To idan aka ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, matuƙar hadisi ya tabbata, ya inganta a kai, to ba daidai ba ne mutum ya kyamace shi. Amma idan hadisin bai inganta ba, to wannan kuma zaka samu malaman fikihu suna da uzuri, saboda a wannan lokaci zaka samu wani hadisi bai inganta a wurinsa ba, saboda haka sai inkarin wannan hadisi din. Suna da uzuri, Allah madaukake musu rahama.
Saboda haka babu laifi don mutum ya shafa safarsa a lokacin da ya taho alwala, ba sai ya cire. Idan mutum yana da socks, ba sai ya cire shi ba, sai ya shafa samansa, babu laifi akan haka. Waɗannan sharuɗa da malamai suka wato gindayo game da shafa socks, sharuɗa ne da babu hujja a kansu. Wannan yana daga cikin bayanin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wannan risala da ya rubuta musamman wato akan shafa safa, Tamamun Nusufi a Kamil Mashi. Hakanan Ibn al-Usaimin a littafin zan ka duba a Sharhul Mumti', Ibn al-Usaimin shi ma haka yake tabbatarwa, babu dalili da zai sa a yi wani sharaɗi wanda ke bambanta shafa safa da kuma wato shafan huffi, dukkan su ɗaya ne. Idan dai ka yi alwala, lokacin da ka zo za ka sake wani alwala, in ka sanya wannan huffi to ba sai ka cire shi ba. Ka sanya socks, ba sai ka cire shi ba, sai ka shafa samansa kawai. To abu na takwas shine, wanne ne ya fi? Shin wanke sawu idan mutum ya taho alwala shi ya fi dacewa, ko shafa socks idan akwai socks ɗin a tare da shi? To a nan ma malamai sun yi saɓani, babu ittifaki la shakka, wanda al-Imamu Nawawi ya faɗa a Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 3 shafi na 160: ikhtalafa al-ulama fi anna al-masha ala al-khuffayn afdal am ghaslu ar-rijlayn. Wanne ne yafi? Idan ka zo za ka yi alwala, akwai socks a kafanka, ka kwaɓe socks ɗin ka wanke kafar taka, tunda wanke kafafun naka ya tabbata daga manzon Allah. Hadisai da dama sun tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanke sawayensa idan ya zo alwala. Kuma hadisai sun inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa huffi, yana shafa safa, wanda ya zo cikin hadisin Al-Mughira bin Shu'ba yadda muka karanta. To wanne ya fi dacewa? Idan ka zo alwalan, ka cire socks ɗin ka wanke kafan, ko ka bar socks ɗin? Fa zahaba ashabuna ila anna al-ghasla afdal li kaunihi al-asl. Al-Imam an-Nawawi ya ce to ga mazhabar al-Imam Shafi'i, ai asali wankewan ne asali a alwala, wanke sawu ake, saboda haka ba za a hada shi da shafan huffi ba. Wanda kuma akwai sahabbai da suka tafi akan haka, kamar Sayyidina Umar bin Al-Khattab, kamar ɗansa Abdullah bin Umar, kamar Abu Ayyub al-Ansari, duk sahabbai ne. Su a ganin su wanke kafan kaɗin nan shi dacewa. Dukkansu sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma ka cire socks ka wanke kafarka, in ma ka bar wanke kafan kawai ka shafa saman wato socks ɗin ka tashi ka yi tafiyarka. Sai na Umar ya ce ka cire socks ɗin ka wanke kafafunka shine fi dacewa. Saboda haka Alimamu Shafi ya ce wannan shine mafi dacewa. Me dalili? Saboda asali wanke kafan wato shine asali a alwala. Idan ka zo alwala ka wanke sawunka shine asali. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal aka samu riwaya biyu wurinsa, yana cewa asahhuhuma almasu afdal. Shi al-Imamu Ahmad yana ganin a shafa huffin shi ya fi dacewa ko socks, maimakon a cire a wanke kafa. Kuma daga cikin tabi'ai ma an samu wannan wato sabanin fahimta din akan wanne ne ya fi dacewa, duk da cewa kowannen su ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Kitabul Insaf. Kitabul Insaf dama malami ya rubuta saboda raba gardama, musamman na matsaloli na fikihu, duk da cewa wato al-Imam Mirdawi yana masabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, amma littafinsa yana da muhimmanci saboda duk matsala ta fikihu da aka samu saɓani yakan yi ƙoƙarin tabbatar da hujja, ya bayyana gaskiya akai. Ya ce innal afdala fi kulli wahidin ma huwa al-muwafiqu li hali qadamihi. Shi a ganinsa ba daidai ba ne ka ce a cire socks a wanke kafa shi yafi, ba daidai ba ne ka ce a bar socks a shafa samansa shi yafi wankewa. Maimakon haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da mu duka biyu, wanke kafan da shafa socks din ko shafa huffi, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kowanne ne saboda za a samu yanayi wanda wancan zai fi, za a samu yanayi wanda wannan zai fi. Saboda haka yasa manzon Allah ya koya mana biyu. Saboda haka sai ka yi la'akari Da yanayin da kake ciki, wanne ne ya fi dacewa da kai? Idan kana yanayin da shafan socks ɗin shi ya fi dacewa, to kafi wato kamanta riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana la'akari ne, ya'ani fi haƙƙi kulli wahidin, la'akari da yanayin musulmi. Yanzu misali, wanda ke ƙasashen gabacin duniya, na arewacin duniya, inda suke da tsananin sanyi, suna da tsananin sanyi. Saboda haka socks ɗin ma ba ɗaya za ka sa ba, don malaman fikihu sun yi magana akan irin waɗannan socks. Za ka samu wani socks ɗin akwai fata jikinsa, sannan a sanya wata fatar ta ciki saboda dai a yi maganin sanyi. To kamar irin waɗannan ƙasashe, kaga ka bar socks ɗin a ƙafarka ka yi shafa kanta, ashe fi dacewa maimakon ka cire don ka cutu. Ya ce fal afdalu liman qadamahu makshufatani, wanda kafafunsa dama suna buɗe, gasalahuma, sai ya wanke. Wala ya taharra lubsal khuffi liyamsah alai. Misali, kai ne lokacin sallah yayi, dama sai ka riko socks ka sa aljihu saboda wai zaka raye sunna. Ana gamawa sannan ka shafa, ka mai da socks ka sanya, ka zo zaka yi. Ce a'a, wannan ba daidai ba ne. Ana duba yanayinka. Kana kama kana alaihi afdalus salatu wassalam yaghsilu qadamaihi idza kanata makshufatayn. Shi manzon Allah idan dama kafafunsa babu safa, babu socks, babu komi, to idan ya zo alwala wankewa yake. Wa yamsahu qadamaihi, manzon Allah yana shafa sawayensa idan kana labisal khuffi, idan ya riga ya sa khuffi. So ba lokacin alwalan ne zaka kirkiro wannan ba, inji al-Imam al-Mardawi, Allah ya masa rahama. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma a littafin Zadul Ma'ad ya warware wannan gardama, yana mujallar na farko, shafi na 199. Lam yakun yatakallafu didda halihi allati alaiha qadamahu. Shi manzon Allah baya canza yanayin da sawayensa suke idan lokacin alwala yayi. To idan dama babu safa a tare da shi, sai ya wanke kafa. Idan akwai safa, sai ya shafa safan. To wannan shine. Kamar mu nan a lokacin sanyi mutane na yawan sa socks. To idan ka zo alwala ba za ka cire ba. Za ka samu wani mutumin yana yawan sanya socks ko da ba lokacin sanyi ba, yana sa socks. To irin wannan idan ya taho alwala, kada ya ce sai ya wanke kafan, sai ya shafa socks din, duk da cewa akwai sharadi game da yadda ake shafan shi kansa wannan socks din. Shine Ibn al-Qayyim wato ya ce walam yakun yatakallaf didda halihi allati alaiha, bal in kanata fil khuffi masaha alaihima wa lam yanzihuma. Idan sawayen shi suna cikin huffi lokacin da zai yi alwala, dama can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya huffi, to lokacin alwala da yayi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai cire huffin ba. Wa in kana ta makshufatayn ga salal qadamai, idan dama ya taho alwalan babu huffi a kafansa, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanke kafafun zai yi. Walam yalbasil khuffa liyamsaha alaihi, ba zai sanya huffi a lokacin alwalan saboda ya shafa huffin ba. Wa hadha a'dalul aqwal, shine Ibn al-Qayyim ya ce to wannan ita ce fahimta da tafi zama wato mai dai mafi dai wato mai daidaitawa tsakanin waɗanda ke ganin wanke wanne yafi da kuma waɗanda ke ganin shafa ne yafi. A yi la'akari da yanayin da kake ciki. Mutumin da dama yake da socks a kafansa, to shafan socks ɗin nan shi yafi dacewa gare shi. Mutumin da ya zama baya ma sanya socks misali, to kaga wanke kafafunka shine yafi dacewa. Wanda wannan shine abin da Ibn Taymiyya ya faɗa, shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, shine wanda al-Imam Ali bin Sulaiman bin Ahmad al-Mardawi ya faɗa, Kitabul Insaf, da masana da dama. Kuma wannan shine wanda ke nuna abin da yafi dacewa. Ba lalle ba ne wato ya zamanto ka nemi socks saboda kawai ka shafa a kai don ka raya sunnar Manzon Allah. A'a, idan dama can akwai socks a tare da kai sai ka shafa, idan babu sai ka wanke kafanka. Kowannen su ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na tara, wato shi shafa huffi da kuma socks ɗin nan yana da sharadi. Babu shakka yana da sharadi, wanda akan haka yasa malamai suka rubuta rasail saboda bayani akan sharuɗan shafan huffi da kuma socks. Misalinsu shine Ibn al-Uthaymin akwai risalarsa wanda ya rubuta, littafi ne, Ilamul Musafirin bi ba'd adabi wa ahkami safar. Risalar tana da muhimmanci. A shafi na 14 ya yi magana akan sharuɗa guda huɗu muhimmai waɗanda ya kamata a kiyaye. Ya ce sharaɗi na farko, an ya kuna labisan lahuma ala tahara. Lokacin da ka sanya socks ɗin nan, ka tabbata kana da tsarki, kana da tsarki kafin nan ka sa socks, saboda hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, sai Al-Mughira bin Shu'ba ya yunkura zai cire huffin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: "Da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn." Ya ce ma Al-Mughira bin Shu'ba: "Ka ƙyale, ka ƙyale." Hadisin yana Sahih Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi. Manzon Allah idan zai yi alwala, sahabbai suna ta ƙoƙarin kusantar shi don su samu lada. Wani zai yi ƙoƙarin kawo masa butar alwala saboda dai a ƙirga shi cikin masu hidima ga manzon Allah a ranar hisabi. Wani zai yi ƙoƙari ya riko, wato ya riko sutura da manzon Allah zai kafa a lokacin da zai yi sallah. Wani kuma zai yi ƙoƙarin riko abin da Annabi zai hau kai yayi sallah akai. Al-Mughira bin Shu'ba, lokacin da manzon Allah yake alwala, sai ya ga ya kusa wanke kafa, sai ya yunkura zai cire ma Annabi hufi dan ya wanke kafafun. Manzon Allah ya fahimci abin da Al-Mughira bin Shu'ba yake tunani. Al-Mughira bin Shu'ba yana tunanin tunda ba a yi tsarki ba kafin a sa su, misali, to bari a cire. Bai san hukuncin ba, ya ɗauka ya kamata a cire hufi a wanke kafa. Manzon Allah ya ce: "A'a, ba su ka bar hufin, na ina da tsarki a lokacin da na sa." Wannan kalmar ta Annabi cewa "fa inni adkhaltuhuma tahirataini", na shigar da sawaye na cikin huffin a lokacin da suke da tsarki, shi ya tabbatar da sharaɗi ne ya zama kana da tsarki kafin ka sanya. Lokacin da zaka sa socks kana da tsarki. Idan kana da tsarki, to falillahi alhamdu. Idan babu tsarki, to wannan socks ɗin da ka sa, idan ka taho za ka yi alwala, ba za ka shafa saman shi ba, sai dai ka cire ka wanke kafafunka, saboda abin da Annabi ya gaya ma Al-Mughira bin Shu'ba kenan, Allah ya kara masa yarda. Na biyu, an yakuna al-khufan aw al-jawarib tahira, ya zamanto huffin da aka sa ko kuma socks ɗin da ka sa suna da tsarki. Idan akwai najasa a tare da su, to kaga ba daidai ba ne ka shafa, zai zama kana ibada da najasa, ibadar ka bata inganta ba, ibadar ba ta inganta. Me dalili? A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah tare da sahabbai, yana sanye da takalma, sahabbai suna gani, fa khala'ahuma, sai manzon Allah ya cire takalman daga kafafunsa fi asna'i salatihi, ya tura takalman gefe, ya ci gaba da sallar shi. Bayan an gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa sahabbai: "Inna Jibril akhbarahu bi anna fihi ma azan." Ai mala'ika Jibril ne ya taho lokacin da yake sallah, sai ce: "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takalman da ka sa ɗin nan fa akwai kazanta." Mala'ika Jibril ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya cire ya tura gefe, ya ci gaba da sallah. Kaga manzon Allah bai sake sallar daga farko ba. Me yasa? Saboda Allah bai kama ka da laifin abin da kai baka sani ba. To da ka sallah ba ta ɓaci ba, sallah tana nan daidai. To amma mutumin da ya zama wandonsa akwai najasa, yana cikin sallah sai ya gane, zai cire wandon ya ci gaba da sallah? In ya cire wandon, kaga al'aurarsa ta bayyana, sallah ta ɓaci. Saboda haka takalma dama za ka iya kwaɓe su ka tura, saboda a jikinsu ne najasar take. In a hularka ce, za ka iya jefar da ita, ko a hankici sai ka jefar da shi. To amma abin da baka iya cirewa, to sallar dai ta ɓaci kenan, dole sai dai ka sake ta. Akwai hadisin al-Imam Ahmad wanda ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, yana al-Musnad na al-Imam Ahmad, wanda yake tabbatar da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yana cikin sallah mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa cewa takalmansa akwai najasa, manzon Allah ya kauda takalma. To wannan shi ya nuna cewar ba a sallah da najasa. Tunda ba a sallah da najasa, idan socks ɗinka akwai najasa, don kayi shafa a kai bai tsarkake shi ba, saboda wato yayyafa ruwa bai kawar da najasa. Wato najasa guda ce shari'a ta sassauta, ita ce najasar maziyi.
Najasar maziyi ita ce aka sassauta. Idan maziyi yana jikin tufafi, ba sai an wanke ba, a yayyafa ruwa kawai shikenan. Wannan sassauci ne aka samu ta sashin shari'a. Banda maziyi, babu wata najasa da aka ce yayyafa ruwa yana kawar da ita. Wannan shi zai nuna ma kuskure da mata ke yi. Mace tana goyon yaro, yaron nan kuma ba jinjiri ba, ya mata fitsari, amma in za ta yi sallah ya ta ɗebo ruwa ta yayyafa a kayan, sai ta kama ta yafa, ta kama sallah. Babu sallah, saboda yayyafa ruwa bai kawar da najasar fitsari. Me zai kawar da najasar fitsari? Sai an wanke, sai an wanke. Saboda haka ba zai yiwu a jikin socks ɗinka ko takalmaka akwai najasa ka zo ka shafa saman shi ka ɗauka ai shafar ka ta kau da najasar ba. Ba zai yiwu ba, saboda najasa shafa bai kawar da ita, dole sai an wanke. To da haka wannan sharaɗi ne wanda Ibn al-Usaymi ne tabbatar, kuma haka ne bisa ga wannan ka'ida, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, takalmasa akwai kazanta, mala'ika Jibril ya zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kawar da su. Ya nuna cewar ba a sallah da najasa. To sannan na uku, an yakuna masahahuma fil hadas al asgar la fil janaba aw ma yujibul ghusla. E lokacin da kai bawali ka taho za ka yi alwala, babu laifi ka shafa saman hufi. Ka shiga ta ka shiga hatta ka shiga banɗaki da takalmanka da socks, ka yi fitsari ko ka yi ba haya, ka fito za ka yi alwala, ba za ka cire socks ba. Abinda zai sa ka cire shi wato shine janaba, wankan janaba. Idan janaba ta samu mutum, to dole sai ya cire wannan socks din ya yi wanka kafin nan ya sanya shi. Wannan ya zo cikin hadisin Safwan bin Asal, wanda shi ma Ibn al-Usaymin ya kafa hujja da hadisin sa: kana Rasulullah ya'muruna idza kunna safran Allah nanzi'a khifafana salasata ayyamin wa layalihunna. Manzon Allah yana umurtar mu idan mun yi tafiya, to kar mu cire huffi tsawon yini 3 da dare 3. Idan mutum ya yi tafiya akwai huffi a kafarsa, kar ya cire tsawon yini 3 da dare 3. Kaga yini 3 da dare 3, ai za ka yi fitsari, za ka yi bahaya, amma duk da haka manzon Allah ya sani, ya ce kar ka cire tsawon yini 3 da dare 3. Manzon Allah ya ce illa min janabatin, sai fa in janaba ce ta same ka, to dole ka cire hufi, don dole ka yi wanka, dole ka wanke jikinka gaba ɗaya kafin nan ka sanya hufi din. Walakin min ga'itin wa bawlin wa naumin, saboda ka shiga banɗaki ka yi fitsari ko ka ba haya, wannan babu laifi, bai kawar da halalcin ka shafa hufi ba ko ka shafa socks ɗinka idan ka zo za ka yi alwala. Ko kuma ka taho za ka yi bacci, saboda haka da ka zo za ka yi bacci ka cire takalma ka kwanta ka yi bacci da socks ɗinka a kafanka. Idan ka tashi, tunda ba janaba ce ta same ka ba, za ka yi alwala, za ka je sallar asubahi, bayan ka yi shafan kai sai ka shafa socks, sai ka sa takalma ka je sallah. Tunda bacci ne kawai, bacci, fitsari, ba haya ba sa lalata shafan hufi, sai dai in janaba ta same ka, domin dole sai ka yi wanka. Sharaɗi na huɗu, wanda shine na ƙarshe, an yakuna al-masha fil waqtil muhaddad shar'an. Shafan da za ka yi ya zamanto yana iyakan da manzon Allah ya gindaya. Manzon Allah ya wato ya kayyade lokaci, kamar yadda ya zo cikin hadisin Safwan bin Asal, yawmun wa lailatun lil muqimi, wanda ya zo a hadisin Sayyiduna Ali. Idan baka yi tafiya ba, an baka yini ɗaya da kuma dare ɗaya. Amma idan ka yi tafiya, an baka yini 3 da dare 3. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da kansa ya yi ka'idan nan. Saboda haka kamar yadda kake zaune a gari baka yi tafiya ba, ka sanya socks, kana gari ba tafiya kai ba, an baka awa 24. Idan ka sanya wannan safan, to duk alwalar da za ka yi ba za ka cire safan ba, sai dai ka shafa shi within 24 hours. Amma idan awa 24 ya cika, to idan ka zo ka shafa wannan socks din, alwalarka bata inganta ba. Saboda manzon Allah shi ya taho mana da sunnar shafa, kuma ya yi wannan sunna ka'ida. Ka'idar ita ce, idan kai mazaunin gari ne, ba tafiya kai ba, an baka yini guda da dare guda. Malamai suna cewa tabbas 24 hours, awa 24. Kamar misali, idan ka sanya shi a daidai sallar isha'in yau, to sai isha'in gobe sannan shafar ke karewa.
Idan ka sa, to lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗiba ɗin nan, matuƙar a tsakanin wannan lokacin ne, babu laifi ka yi shafa a saman hufi idan za ka yi alwala. Idan matafiyi ne, an ba shi kwana 3, matuƙar ba janaba ce ta same shi ba. Wannan ka'idar dole ne ka kiyaye. Idan matafiyi ya wuce kwanaki 3, to wannan shafar da zai yi ba ta inganta. Dole sai ya yi alwalan, ya sake sanya safan, kafin nan kuma ya shafa a kansa. Wannan dole ne. Abu na ƙarshe wato shine yanda ake shafa huffi ɗin da kuma socks da takalma, duk ɗaya ne, babu bambanci, ba shi da wahala, wanda malaman fiqh sun tabbatar da wannan. Za ka sanya yatsun hannunka na dama, ka haɗa su, ka ɗora a daidai yatsunka na sawun dama, sai ka jawo sama zuwa daidai idanun sawunka, shikenan. Ba za ka shafa dunduniyarka ba, ba za ka ɗaga tafin ƙafanka ka shafa ba, ba a shafa ƙasan tafin, wato ƙasar sawu la, ba a shafa baya da inda ya yi lungu na bayan idanun sawunka, duk wannan ba a shafa shi. Ƙoƙarin shafa wannan ma malamai da yawa suna cewa biɗa ce, saboda babu shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi ya yi magana kai, duk da cewar akwai saɓani da aka samu ta wajen malaman fiqh. Misali, mazhaba ta al-Imam Malik, wanda akwai ma daga sahabbai waɗanda ke da wannan fahimtar, ba laifi ba ne don ka shafa ƙasan huffi, ba laifi ba ne, tunda su a ganin su ana iya shafa ƙasan huffi, amma dai ijma'an saman huffi, saman socks, saman sawunka shine wajibi a shafa. Ƙasan fa, ga wasu mazhabobi suna ganin mustahabi ne ka shafa, wato in ka shafa ka yi daidai. Ga wasu mazhabar suna ganin biɗa ce, don akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda ke cewa da addini ra'ayi ne, da ƙasan huffi ya kamata a shafa ba saman shi ba. To ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba shafa ƙasan huffinsa ba. Saboda haka ba za ka shafa ƙasan ba. Ai dama shafa socks ɗin da kake ba kawar da datti ba ne, biyayya ce ga Allah, biyayya ce ga Allah. Don haka kar ka ɗauka a to tunda dai za a shafa, ai ƙasan ya kamata, bari a shafa, ka ɗebo ruwa ka la, babu wannan. Biyayyar ka ake so a gani ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda Allah ya yi umarni, za ka bi ko a'a? Wanda in ka dubi taimama, ai taimama in ka yi ta ba tsarki kake ba. Wani ma zai ce to ai yana ƙara ma kansa datti ne, tunda ka nemo hoge ka taɓa ka shafa a fuska ko. To amma tunda Allah ne ya shar'anta, Allah yana son ya ga biyayyar da zaka masa. Saboda haka biyayya ce ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wajen shafa huffi ko shafa socks ko kuma shafa takalma, duk iri guda ne. Don haka ba za ka shafa duka kafanka ba, kuma ba za ka ɗago shafar sama da idanun sawunka ba. In dai ka ɗora hannuwanka lokacin da ka zuba ruwa a hannunka ya jiƙa, sai ka ɗora a yatsunka na dama a kafarka ta dama, sai ka jawo zuwa sama, an gama. Ka gama biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda malamai akasari suna cewa abinda ake so shine a samu kashi 1 cikin 3 na sawunka ka shafa shi, magana ta ƙare. So ba wai shafa ko ina ba ne, saman sawunka ɗin nan shine muhimmi. Kamar misali, al-Imam Abu Hanifa yana cewa in dai ma aka samu wurin da ka shafa ya kai faɗin yatsu 3, to shafanka yayi. Saboda dama ba wankewa ake so ka yi ba, ba kau da wata najasa ake so ka yi ba, ibada ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka abin da ake so da kai a sunna an yabda'a bir rijli yumna qabla al yusra. Wannan nan ma akwai bayanin da malamai suka yi. Wasu na cewa ka fara shafa dama kafin hagu. Hatta a malamai na yanzu, misali Bin Baz, shi a fahimtar sakin wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa wa Rasa'i Maqalatihi, yana mujallar na 10, shafi na 105, yana cewa ka fara da kafar dama kafin hagu, wato ka fara shafa dama kafin hagu, ko kuma masahar rijilal yumna bil yadil yumna, ka shafa sawun dama da kafar da hannun dama, wa rijilal yusra bil yadil yusra, Sawun hagu ka shafa shi kuma da hannun hagu. In ma ka fara shafa wato sawun dama sannan ka shafa sawun hagu, ko kuma ka shafa su a lokaci guda, fala ba'sa, babu laifi, duk wanda ka ɗauka yayi daidai. Abinda ake so wato shine ka shafa su gaba ɗaya kafin ka sanya kafafunka a cikin wannan socks ɗin ko a cikin huffi. Haka shi ma Ibn al-Usaymi ne fada, yamurru yadahu min atrafi asabi'ir rijl ila saqihi faqat. Ka sanya yatsunka a saman yatsun hannunka, a saman yatsun kafafunka, sai ka jawo zuwa farkon kwabrinka, shikenan. Wato daidai saman, daidai saitin idanun yatsunka. Idan ka yi ma kafar hagu ita ma haka, ka gama. Kaga kenan shafa huffi abu ne mai sauƙi wanda baya buƙatar a ce sai mutum ya wahala wajen fahimtarsa. Illa dai dole ne mutum ya yi kafin ya sanya takalma. Wanda shine abin da malamai suke faɗa, kafin ka sa socks ɗin ka gama shafa su. Idan ka shafa su sai ka sanya. Wannan shine mafi dacewa, duk da cewar akwai muhawara dangane da wannan. Wannan shine takaitaccen bayani da na ce ya kamata mu yi game da shafan huffi. Idan ka lura, shi huffi ɗin nan shafa shi wato yana iya sanya wa mutum tunanin cewa ai wanke kafan shine yafi. To abin da malaman sunna suke son su ƙarfafa mana shine ba a cewa kaza ne yafi idan dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi. Wannan yasa suka ɗauki matsalar shafan huffi suka kawo a littafan aƙida, wanda asali a littafan fiqh ya kamata a ba su, amma sun kawo matsalar shafan huffi a littafan aƙida saboda karkare na kada ka yarda ka rena wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne. Aqidar Ahlus sunna, duk abin da manzon Allah ya aikata to muna daraja shi, saboda lalle ya yi shi ne da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah bai taba aikata wani abu na son zuciya ba, kuma manzon Allah bai taba wasa da shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Manzon Allah har ya bar duniya bai taba cewa shafan huffi ba daidai ba ne, bare a ce an soke wannan shari'a. Saboda haka idan kaga wani yayi alwala ya shafa safarsa, bai kamata ka kyamace shi ba, bai kamata ka yi jayayya da shi ba. Wanda wannan yana faruwa hatta cikin jama'a da suke ganin Ahlus sunna ne. Mutane da yawa sukan yi muhawara, wani yana ganin ai ba daidai ba ne, ya za a yi ka shafa socks ɗinka bayan ka yi alwala? Manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi, malaman sunna sun tabbatar mana wannan ya tabbata a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka bai kamata a ce musulmi ya kyamace shi ba. In ka ga wani ya shafa socks ya dace da sunnar Manzon Allah, kai masa fatan alkhairi. Da kai da ka wanke kafafunka da shi da ya shafa wannan safa din babu bambanci, saboda kowannen ku ƙoƙari yake ya kamanta aikinsa da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai. Allah ya karɓi addu'o'i mu, ya mana kariya daga sharri. Waɗanda Allah ya yi nufin wato an sun shiga matsala an kama su, muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suka yi wannan aiki kuma Allah ya shirye su. Allah ya tabbata mana da tsaro cikakke a wannan ƙasa tamu. Allah madaukake ya kyautata rayuwar mu ta duniya, kuma Allah madaukake ya kyautata mutuwar mu, ya sa makomar mu ta zama aljanna. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.